Tsaka na haɗa kayana don tsananin ƙuna, ashe shuta na kallo na a ɓoye yake bina. Na kunna mota, ce mini, "Ɗan uwana, ina ne za ka je?" Ni jeji za na je.
Tabbas mawaƙi Hamisu Breaker ya tabbata a wannan ƙarshen shekara ta 2026 za a gwabza da shi kamar yadda ake gwabzawa da manyan mawaƙa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tun masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan bidiyo. Zai kyautu wannan farkon kasancewar ka na ƙarshe a cikin wannan bidiyon, ka dore ka taɓa alamar subscribe da ma ka mana share domin samun sabbin shirye-shiryen mu. To dukkanin mai sauraro, kamar yadda ka kalli wannan fitacciyar gawurtacciyar waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Ki Kula da Ni. Wannan waƙa ta Hamisu Breaker wadda a halin yanzu duba da a wannan lokacin Hamisu Breaker ya saki waƙoƙi guda uku. To amma kuma duk wani abin mamaki da Hamisu Breaker ya saka wa ma'ana arewacin Najeriya baki ɗaya, ko in ce masoya baki ɗaya. Duk waƙa da Hamisu Breaker ya saki a wannan lokaci yakan binta tare da bidiyon ta. Da wannan mutane suke sharhi kan cewa Hamisu Breaker tabbas shine cigari mawaƙi wanda ya tara alatu, ya tara dukiya a fannin masana'antar Kano ɓangaren mawaƙa, wanda Hamisu Breaker shi kaɗai ne jarumin da yanzu da ya yi bidiyon yake audiyon waƙa kuma sannan ya zo ya cire maka bidiyon ta. Ba wai iya audio ba ko kuma bidiyo, tabbas duk wanda ya san sutura in ya kalli Hamisu Breaker a cikin bidiyon nasa, tabbas ya san ana ɓannatar da kuɗi sosai. Hamisu Breaker yanayin kayan da yake sawa, gaskiya ba kowanne mawaƙi ne na arewacin Najeriya yake sa irin wannan kayan ba, wanda wasu suke sharhi akan cewa yawancin kayan da Hamisu Breaker ma yake sawa irin kayan manyan masu waƙoƙin rapping ko na ƙasashen waje, irin kayan da Hamisu Breaker yake sa kenan. Wannan dai waƙa ta Hamisu Breaker tabbas duniya za ta kalle ta kuma ta ji daɗin ta, wadda ba iya bidiyon ta ba iya audiyon ta aka saki ba, ko in ce har yanzu ba gama kammala aikin waƙar ba. Amma mai sauraro, a wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24, a duk lokacin da aka kammala ma'ana kuma suka saki bidiyon nata, tabbas babu inda za ku garzaya ku samu wannan waƙa ta Hamisu Breaker mai suna a wace da cikin wannan channel ɗin ta mai suna Alkhairi 24. Da wannan muke muku ma'ana nuni kan cewa shi mai sauraro za ka ba mu zaɓi tsakanin jaruman nan guda uku. To Hamisu Breaker dai a halin yanzu duk wani jarumi dai ba a faɗe su ba, kun san dai na kusa kusa da shi a fannin talentin, a fannin waƙoƙin soyayya a arewacin Najeriya. Waƙar Hamisu Breaker dai yau da duniya ta shaida, inda Hamisu Breaker ya saki waƙarsa ta kan karaɗe duniya irin su Kamaru, Chadi, Morocco, amma da nan gida Najeriya. Babu shakka Hamisu Breaker ya zama zakaran gwajin dafi a cikin wannan shekarar 2026, wanda wasu daga cikin mabiyansa suke masa fatan nasara wa zakaran ma'ana mawaƙa na gwarzon ƙarshen shekara. Tabbas kan mawaƙi Hamisu Breaker, inda kana fannin waƙoƙin soyayya, tabbas kan kawo na Hamisu Breaker ka zo maƙura, duba da cewa ko wasu jarumai da suke ma'ana tashi a halin yanzu, duba da ma'ana Umar M Sharif da ake ce masa shine ma'ana cigari, wanda tun daga zamanin Nura M Inuwa Umar M Sharif ya taso zamanin sa har ya zo ya cimma su Breaker. To Breaker dai tabbas dai a nan yanzu suna ganin suna ƙoƙarin kamanta shi da ma'ana Umar M Sharif, duba da kowane kalar kafiyar tasa ba kalar ta kowa bace ba. To amma dai a halin yanzu mutane musamman 'yan arewacin Najeriya, duk wanda Hamisu Breaker ya sake ta, tabbas waƙoƙin Hamisu Breaker suna tare da.